Majalisar Dokokin Najeriya ta kori wakilan hafsoshin tsaron da ta gayyata. A karon farko Janar Tchiani ya bayyana a wajen fadar shugaban Nijar. Kotu ta ce zaɓen gwamnan Zamfara bai kammala ba. Kotu ta ba da belin Muhyi Magaji Rimin Gado. Bankin Raya Afirka ya ce an ci zarafin ma'aikatansa a Habasha.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun barka da hantsi na Juma'atu babbar rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun tare da ni Nura Muhammad. Majalisar Wakilan Najeriya ta kori wakilan hafsoshin tsaron ƙasar da suka halarci taron da suka kira domin tattauna batutuwan da suka shafi tsaron ƙasa. Rahotanni sun ce Majalisar Wakilan ta gayyaci hafsoshin ne tare da Sufeto Janar na 'yan sanda domin tattauna aikin samar da tsaron ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba su izini. Amma saboda wasu dalilai sai hafsoshin suka ƙauracewa gayyatar, inda suka tura wakilansu. Ɗaukar wannan mataki ya fusata 'yan majalisun waɗanda suka ce ba za su amince da wakilci ba, duk da yake sun san cewa waɗanda aka tura suna da hurumin gabatar da wakilcin. Amma majalisar na buƙatar hafsoshin su je da kansu domin ganawa da su. Yayin muhawarar da aka yi a zauren majalisar, mataimakin shugaban majalisa Benjamin Kalu ya buƙaci majalisar da ta ƙi amincewa da wakilcin da kuma jingine tattauna batutuwan tsaron har zuwa lokacin da hafsoshin za su je da kansu. Bayan gabatar da wannan ƙudurin ne sai shugaban majalisar Abbas Tajuddin ya buƙaci 'yan majalisun da su kaɗa ƙuri'a a kai, inda nan take suka amince da ƙudurin. Daga nan ne sai majalisar ta gode wa wakilcin hafsoshin tsaron, inda ta buƙace su da su kai saƙo ga waɗanda suka turo su cewar su ake buƙata su je da kansu. Shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana a karon farko cikin bainar jama'a a wajen fadar shugaban ƙasar tun bayan juyin mulkin da aka yi a 26 ga watan Yuni. A baya dai shugaban majalisar mulkin sojin ta CNSP ya sha fuskantar suka daga ɓangarorin daban-daban na Nijar saboda rashin fita a wajen fadar shugaban ƙasar bainar jama'a. Janar Tchiani ya fita wajen fadar shugaban ƙasar ne a jiya Alhamis, inda ya halarci taron rantsar da mambobin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙasar da kuma mambobin babbar kotun ƙasar ta Court Etat da ke yi wa tsofaffin shugabannin ƙasar da kuma manyan jami'an gwamnati shari'a. A ranar 26 ga watan Yuni ne na wannan shekara Janar Tchiani ya hamɓarar da shugaba Bazoum daga kan mulki, abin da ya sanya sabbin shugabannin sojin kai ruwa rana da ƙungiyar ECOWAS da kuma manyan ƙasashen yamma masu ƙawance da Nijar. ECOWAS dai tun da farko ta baiwa sojoji masu mulki wa'adin su mayar da mulki ga Bazoum ko kuma ta yi amfani da ƙarfin soji kan ƙasar, lamarin da ya haifar da zaman ɗarɗar da tankiya musamman tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS da kuma Faransa wadda ta yi wa ƙasar mulkin mallaka. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta ayyana zaɓen gwamnan jihar Zamfara a matsayin wanda bai kammala ba. A hukuncin da ɗaukacin alƙalanta uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Seben Rankwa suka amince da shi, kotun ta soke halarcin zaɓen gwamna Dauda Lawal na ranar 18 ga watan Maris ɗin shekara ta 2023. Kotun da yammacin ranar Alhamis a Abuja ta kuma bayar da umarnin sake gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomin Zamfara uku da suka haɗa da Maradun da Birnin Magaji da kuma Bukkuyum.
Ta ce kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Zamfara ba ta yi la'akari da hujjojin da masu ƙara suka gabatar ba, wato jam'iyyar APC. Kotun ta kuma yi watsi da sakamakon da jam'iyyar APC da hukumar zaɓe ta INEC suka bayar na ƙaramar hukumar Maradun. Don haka ta umarci hukumar zaɓe ta INEC ta gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi uku inda ba a gudanar da zaɓe ba, ko kuma ba a ƙidaya sakamakon wasu tashoshin zaɓe ba. Ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen watan Maris, Bello Matawalle, ne ya sake ƙalubalantar hukuncin da ƙaramar kotu ta zaɓen jihar Zamfara ta yanke, wanda ta kori shari'arsa bisa hujjar cewa ya gaza gabatar da gamsassun hujjoji. Tsohon gwamnan na Zamfara, wanda a yanzu yake riƙe da muƙamin ƙaramin ministan tsaro, yana neman wa'adin mulki na biyu ne bayan ƙarewar mulkinsa na tsawon shekaru 4. To a nan kuma kotun ɗa'ar ma'aikata ta bayar da belin shugaban hukumar karɓar ƙorafi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Kotun, wadda ke zamanta a Abuja, ta ba da belin Muhuyi ne bisa sharaɗin ajiye naira miliyan 5 tare da mutum biyu mazauna Abuja da za su tsaya masa, sannan su nuna shaidarsu ta ƙwararren aikin da suke yi, kuma su bayyana shaidar ƙarfin samunsu. Dole ne kuma masu tsayawa Muhuyi Rimin Gado su gabatar da ƙananan hotunansu da na wanda suke tsayawan. Haka kuma kotun ta ce dole ne Muhuyi ya gabatar da takardar shaida daga wani fitaccen mutum mazaunin Abuja da ke aiki ko sana'a a babban birnin. A ƙasashen ƙetare kuwa, Bankin Raya Afirka na AfDB ya zargi jami'an tsaro a Habasha da kama ma'aikatansa biyu ba bisa ƙa'ida ba da kuma cin zarafinsu. A cewar wata sanarwar da bankin ya fitar a ranar Alhamis, ya ce lamarin ya faru ne a Addis Ababa, babban birnin ƙasar, makonni 2 da suka gabata. An tsare ma'aikatan biyu ne waɗanda ba a bayyana sunayensu ba na sa'o'i da dama ba tare da wani bayani a hukumance ba, har sai da aka samu labarin kama su. Firaminista Abiy Ahmed ya shiga tsakani tare da ba da umarnin a sake su cikin gaggawa, in ji sanarwar bankin. AfDB ya kira faruwar lamarin mummunan lamari na diflomasiyya, inda ya ce ya shigar da ƙorafin ne ga hukumomi. Bankin na ɗaya daga cikin manyan abokanan hulɗar kuɗi na ƙasar Habasha, kuma shugaban bankin Akinwumi Adesina yana da kyakkyawar alaƙa da Firaminista Abiy Ahmed. A cikin watan Satumba ne AfDB ya amince da sama da dala miliyan 100 don tallafawa inganta samar da wutar lantarki a Habasha. Jami'an tsaro ba su ce uffam ba kan zargin, kuma yunƙurin da BBC ta yi na samun martani bai yi nasara ba. To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin cikakkun labarun, a madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa a yi Juma'a lafiya.